Kuɗaɗe da gwamnati take kashewa ana kashe su ne domin bunƙasa tattalin arziki na wannan jiha tamu.
Sa ɗauki Ciyaman
Kuma abin da ake so su sani, wannan abin yana faruwa ne sau ɗaya a shekara. Ba kamar yadda ake ta ƙoƙarin a dagula wa mutane tunaninsu na cewa wai duk abin da ya shiga sai an ɗauki wannan kashi 15 ko za a ɗauki kashi 18. Ba haka ba ne. Yadda jadawalin yake shine za a fara daga ɗaukan babu, wato wanda bai kai 800,000 ba, ba za a ɗauki komai ba. Wanda kuma ya haura 800,000, wannan abin da ya haura 800,000 shine za a caji kashi 15 daga cikinsa. Sannan kuma abin da mutane duk ba su gane ba, a wannan kuɗaɗe da shiga akawun na mutum, asusun ajiya, ba a kansa ne ake cajan haraji ba. Saboda haka muna kira ga al'umma na wannan jiha tamu su fahimta cewa wannan haraji ba wai kuɗi za a dinga cirewa mutum a akawun ɗinsa bai sani ba, kawai sai dai ga an fitar masa da kuɗi. Domin ana ta cece kuce har an samu ma wasu 'yan hamayya suna ƙoƙarin tada tarzoma. Wannan bayanai ne aka samu ta ƙarƙashin ƙasa cewa suna ƙoƙarin tada tarzoma cewa a wannan doka ta haraji an kawo ta domin a matsawa al'umma. Ɗaya daga cikin dalilan da ya Kano wannan kafa ta yaɗa labarai shine na sake jan hankalin al'umma, musamman ma matasa, kada su bari a yaudare su, a ruɗe su. Wannan doka ta haraji sabuwa da aka fito da ita, su nemi saninta ta fuskar ilimi. Kamar yadda muke wayar da kai dukkanin wanda yake buƙatar wani bayani akan wannan doka, muna da alluna da muka kafa faɗin wannan jiha. Akwai imel namu, idan ka cike shiga za ka gani, akwai kuma wai lambobin wayoyinmu a kira a tambaya. Sannan alhamdulillahi, kamar yadda na faɗa dai, ina sake jan hankalin al'umma, musamman matasa, su fahimci wannan sabuwar doka kuma kada su bari a yi amfani da su a wajen yaɗa jita-jita. Duk wanda yake da wata tambaya akan wannan sabuwar doka, akwai lambobinmu ga su nan na rubuta maka ma.
To zan faɗa ko kuma sai mun zo ƙarshe, saboda akwai batutuwan da nake so in tuntuɓe ka akai, ciyaman, kan wannan wayar da kan. Misali, a nan jihar Jigawa, daga zuwanka ka fito da sababbin tsare-tsare, har ma aka san shi ofishin na tattara kuɗaɗen shiga. Wani ma bai san da ofishin a Jigawa ba sai a lokacin da ka zo, saboda yadda aka ta ƙoƙari har ka fito da sababbin yadda za ka tsaftace harkar. Da sai a bi ka gidan biredi a ce ma'aikata sun zo, misali kawo kuɗi, irin waɗannan kuma ya zirare ya ki shiga a ofishin hukumar ko kuma gwamnati kai tsaye. Wanda ka fito da tsari kamar irin su Jikitat, wannan sabuwar manhaja Jigitas ba, wacce direct za ta tafi ofis ko kuma ma'aikata ko kuma gwamnati direct ba tare da tabi inda inda ba.
Jigitas.
Zai zuwanka ma'aikatar, menene za ka yi wa mutane bayanin cewar tattara kuɗin shiga ko kuma in gwamnati ta samu yana amfani ga su al'ummar kai tsaye, wanda zai ƙara musu ƙarfin gwiwa su ci gaba da ƙoƙarin biya?
To alhamdulillahi, idan ka duba na farko dai, ita kanta wannan gwamnati ƙarƙashin jagorancin shugabanmu a Malam Umar Namadi FCA ta kawo ayyuka na ci gaba, ayyuka na zahiri wanda duk inda ka zaga faɗin jihar Jigawa kana ganin waɗannan ayyuka, tituna da kuma taimakon al'umma ta fuskar agaji da kuma tallafawa ƙananan 'yan kasuwa, ƙananan masana'antu. Mai girma gwamna ya shigo da abubuwa da yawa wanda kuma an yi su ne waɗannan da kuɗaɗen shiga da ake samu. To kaga kenan kuɗaɗen shiga suna da matuƙar muhimmanci, kuma samun ƙaruwar ci gaban kuɗaɗen shiga shi ya kawo ƙaruwar waɗannan ayyuka na alkhairi. Na biyu kuma, idan ka duba za ka ga ita kanta hanyar karɓar kuɗaɗen shiga an tsaftace ta, ba kamar da ba. Idan aka zo aka same ka, ba wai cash ɗinka za a karɓa kuɗi cash lakadan ba. Za ka shiga manhaja ka biya.
Wanda kuma wannan ya tabbatar maka cewa kuɗin nan ba zirarewa ya yi ba, ya shiga asusun gwamnati na bai ɗaya wanda ake kira TSA. Wannan asusu na bai ɗaya asusu ne na gwamnati wanda da waɗannan kuɗaɗe ita gwamnati take aiwatar da ayyukan alkhairi. Saboda haka muna yin ƙoƙari mu wayar da mutane kai cewa waɗannan ayyuka fa ba za su yiwu ba sai da waɗannan kuɗaɗen shiga. Kuma ya kamata al'umma su kasance masu kishi na ci gaban jihar Jigawa. Domin sai ka kasance mai kishi sannan ne za ka ji cewa don ka ɗauki wani kuɗi ka bayar a matsayin kuɗin shiga ba ka yi asara ba, domin gudunmawa ka bayar ta ci gaban jiharka. Na biyu kuma akwai wato tsare-tsare da muka fito da su. Idan ka ɗauki wato abin da muke cewa tax for service, shi wannan tsari na tax for service, duk wani ɓangare na masu biyan haraji da ya yi ƙoƙari, akan yi ƙoƙari gwamnati ta yi musu aiki a wannan ɓangaren su gan shi a aikace. Kamar yanzu idan ka ɗauki a tallafi da gwamnati ta bawa mahauta, kaga an ɗauki naira dubu a miliyan 110 kai, an ɗauki miliyan 110 an ba su a matsayin jari na tallafi na jari, wanda kuma kafin a ba su wannan mun yi ƙoƙari mun karɓi bayanansu na biyan kuɗin haraji. To kaga wannan tallafi da aka ba su an yi ne domin su samu ƙwarin gwiwa na ci gaban masana'antar, kuma sannan idan suka ci riba su biya gwamnati haraji kamar yadda doka ta tanada. Sannan akwai fannoni daban-daban. Idan ka ɗauki fannoni na masu aiki na tuƙin mota, wato ɓangaren road transport kenan, su ma an raba motoci kimanin guda 36 wanda mai girma gwamna da kansa ya zo ya raba musu a matsayin tallafi. Wannan tallafin wannan ƙungiya kuma su ma sun bamu bayanansu akan cewa idan suka juya waɗannan kuɗaɗe za su ribar da suka ci za su biya haraji kamar yadda ya kamata. Kamar yadda na gaya ma, a ƙarƙashin wannan tsari na tax for service akwai kasuwanni irin su Shuwarin. Waɗannan kasuwanni ne waɗanda za an je an yi abubuwa a ciki.
Amma ga zamanantar da za a yi ma, za a da ita kasuwar zamani wanda gwamnatin tuni ta sahale ta yi fitar da kuɗi.
Yawwa, an yi birji a tsakiyar kasuwa. Yawwa, to idan ka ɗauki kasuwar Haɗeja, Haɗeja Market, a tuntuni ayyuka sun yi nisa wajen mai da ita modern market, kasuwa ta zamani, wanda kaga a waɗannan an yi ne don a ƙara musu ƙwarin gwiwa su dinga biyan gwamnati hakkinta kamar yadda ya kamata. Domin ba za ka karɓi haraji yadda ya kamata ba lallai har sai ka bunƙasa kasuwanci a wannan jiha. Mai girma gwamna yana ƙoƙarin bunƙasa kasuwanci, shi isa wannan kasuwanni ake ƙoƙarin gyara su. Kasuwar Haɗeja an fara aiki, shiri ya yi nisa wajen mai da ita kasuwa irin ta zamani. Idan ka duba kasuwanmu ta Dutse nan, har sola an ba an sa a ko'ina, za ga an saka sola, kuma ga drainage, ga tituna ta ko ta ina. Wannan duk gwamnati ta yi ne a ƙarƙashin wannan shiri na tax for service domin a bawa masu kasuwanci ƙwarin gwiwa, domin a tallafi harkokin ƙananan 'yan kasuwa a wannan jiha, wanda kuma wannan ya yi nuni cewa kuɗaɗe da gwamnati take kashewa ana kashe su ne domin bunƙasa tattalin arziki na wannan jiha tamu.